Soyayyar ba. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran, sai ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Manzo Allah an aiko shi ne dan mu so shi, mu imani da shi, mu bi shi. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shirya. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzon Allah fa Allah ya bi. To amma ba ka zo ne kana ta da'awar so ba, amma kuma kun raba gari da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fi kulli sagiratin wa kabira. Yanzu ina abun kunya da ya kai sufaye su gayyato malami takanas ta Kano su zo su zaunar da shi a kujera a masallacinsu, ba fa na izala ba, ba fa mu muka gayyato muku shi ba, ba fa masallacinmu ya zo ba. Wai ku zo ya nemi ku karatu kuna fassara da kanku, dole uwan naki Allah ya matsi bakinku, amma duk ya gama gaya muku gaskiya ku sa kafa ku shure ta. Wai sai wani ya koma, ai mun gane wannan balaraban bawahabi ne. Yanzu ka gane saboda ya gaya ma gaskiya? Ka gane bawahabiyan ne ka kawo shi masallacinka? To ita gaskiya ɗaya take, daga ƙinta kuma me sai ɓata. Allah ne ya daɗa kama su da hujja dan abu guda biyu. Na farko, masu bin su su gane ƙarya suke, ba addini suke ba, son zuciyarsu suke yi. Gashi dai abin da ƴan izalan nan suke gaya muku shekaru aru aru, yau ku kuka kawo abin da hannunku da tikitin jirginku har masallacinku aka karanta aka fassara. Kuma Allah dan ya daɗa maƙararku, a gabanku ana karanta kuna zazzare ido kamar wai sai bayan ya tafi wasu ƴan karaɗi, ƴan kuci ku bamu. Shi fa mai tarjamar, duk inda aka yi tarjama sai an koɗa shi, daktawa na kenan daga kaza daga kaza. Amma sai da ya tafi wani boka mahaukaci wai ya gano wai zai masa raddi. Ka tsaya ba da maganinka da layarka ka. To kaga su Allah ya tsayan musu da hujja, Allah ya tsayan musu da hujja da kuɗin su. To saura kai kuma mabi, kar ka ɗauka wannan abin wallahi ya tashi a banza, wallahi bai tashi a banza ba. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Duk wannan abin Allah yayi recording ɗinsa, yayi tafin, yanzu yana nan record. Sai an zo ranar lahira an tutsiye ka an tambaye ka, ‘yan izala ba su ce maka kaza ba? Ce Allah ai munkirai ne, ba sa son waliyai. Sai ce to wani da kuka gayyato a masallacin ku ya faɗa, shi ma munkirin ne, ba sa son waliya. In za ka yi wani shure-shure, Allah ya ce mala'iku ku sa masa bidiyon ya gani, ya ɗauka ba a ɗauka ba ne. Da haka ka sani ka taro match baka da ‘yan wasa. In Allah zai sa mala'iku su dake ka, dukan ka za su yi bil haƙi na ka san gaskiya ka take ta. Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka raba mu da batan basira. Gaskiya ta zo maka har gida, a matsu bakinka ka faɗe ta, wanda baka so ya faɗa kaki, ka ɗauko takanas ta Amerika daga California. Wato Allah in ya tashi kan malar abin ya wuce dariya fa. Yanzu da daga Saudiya aka ce za a ce ba wahabiye ne, to daga Amerika ma yake. Kuma da kuɗinsu suka kawo kayansu. Dan Allah akwai kafa kusar da ta kai wannan? Duk mutumin da aka yi masa wannan bai yi imani ba, kana tsammanin ko mala'ika Jibril ne ya sauko daga sama ya gaya masa zai yi? An samu mahaukacin fada a garin nan yake cewa ko mala'ika Jibril ne ya gaya masa magana ba zai yadda ba, wai sai dai in annabi ne ya dawo ya gaya masa. Dan Allah ina hankali a wannan? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa yake gaya masa ya yadda? Jibrilin. Amma kai ka ce ko Jibrilin ne ya faɗa kai fa ba za ka yadda ba. Ubangiji fa yana yaban Jibrilu ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Qur'anin nan da kuke gani fa ta hanyar Jibrilun nan ya zo. Zi quwwatin inda zil arshi makin. Kuma mala'ika Jibrilun nan mai ƙarfi ne kuma mai matsayi a wajen Allah, kuma ya ce muta'in samma amin. Mala'iku dubbansa suke kuma amintaccen Allah. Yanzu Allah ya aminta da mala'ika, kai ka ce baka yarda da shi ba, kuma kana da aure kai mai imani ne, kuma ai ma kabbara wai masoyin annabi ne kai, mahaukaci.
Wannan da'awar baka san tuntuni Yahudawa suka yi ta ba. Yahudawa suka ce ba za mu imani da Qur'anin Muhammadu ba, ba dan ba gaskiya ba ne, saboda Jibril ne yake gaya masa. Mu kuma ba ma shiri da Jibril. Allah ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Irin wannan maganganun maguzawan fa yau ake maimaita su akan shi. Hadisi kaza ba zai yadda ba, ko Jibrilu ne ya zo ya faɗa, wai sai dai in an haba. To yadda zaka san mutane kwakwalwarsu ba ta lissafi mai kyau, tuntuni ta sauka daga layi. Mutum ya zo yana gaya maka wannan, wai kuma kai kabbara kake masa, wai daidai yake. Ya zage ɗaya daga cikin rukunan musulunci, imani da mala'iku ba rukuni na imani. Yanzu shi tuhumar Jibril yake, ko Jibril ne ya faɗa shi bai yadda ba. To billahi allazi mai wannan aqidar kafiri ne, ba musulmi ba ne, kafiri ne. Ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi, duk wanda ya kafircewa Allah ya kafircewa mala'iku, ma'ana yayi da'awar ko wani mala'ika ya gaya masa ba zai yadda ba, ma'ana yana tuhumar mala'iku, ya kafircewa mala'iku. To Allah ya ce faqad dalla dalalan ba'ida. Sannan sai Allah ya ce innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdihim sabila. Addini ya zama abin da ya zama, kowa ya sha furarsa ta yi masa karo sai ta faɗa abin da ya ga dama, ya ɗauki rukunin musulunci ya taka, ya yi wasa da shi. Kowa ya faɗa shi ba zai yadda ba. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Da haka ya ce fa innahu in kafara bil qur'ani lam yanfa'ahu iddi'a'ul islam. Duk wanda ya kafirce wa qur'ani to da'awar shi musulmi ne ba za ta yi masa amfani ba, li'anna hadha riddatun, domin wannan ridda ce, wal iyadu billahi, Allah ya mana tsari. Fatabayyana bi hadha, da wannan ne abu ya bayyana a fili, annahu la budda min al i'tirafi, babu makawa sai mutum yayi furci ya yadda bi anna al qur'ana kalamullahi haqiqatan, lallai qur'ani maganar Allah ne da gaske, babu shakka. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.